Musu ni'imomi da yadda suka butulce wa Allah, da yadda suka yi wa kansu kyashi, Allah kuma yi musu abin da zai musu kamar da muka yi karatu mu na jiya. To shine Allah ya ce wala qad saddaqa alaihim iblisu dhannahu. Haƙiƙa Iblis ya tabbatar da gaskiyar zaton da yake musu akai. Yadda Iblis ya rantse da Allah yake cewa la ughwiyannahum ajma'in, lalle zan halaka da yayan Adamu gabaki ɗayan su. To wayannan mutanen, wato zaton da Iblis yayi ya gaskata a kansu, gashi ya halakar da su, ya halakar da su da kafirci da sabon Allah. Allah ce fattaba'u, sai suka bi shaidan akan kafirci, akan kuma sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce illa fariqan minal mu'minin, sai dai wasu jama'a daga cikin mu'minai. Ma'ana akwai wasu jama'a daga cikin su wanda ba su da yawa, wanda su ba su bi hanyar shaidan sun mutunce ba. Allah ya ce wa ma kana lahu alaihim min sultan. Shaidan Iblis ba shi da wani ƙarfi a kansu na cewa zai tirsasa su sai sun masa biyayya. Abinda kawai yayi, ya ruɗe su, ya yaudare su, ya sa musu wasu wasu, ya nuna musu duniya gidan zama ne, ya nuna ya sa sun saba manzannin Allah, duk wani abubuwan wanda shine ya ƙayatar musu da rayuwar duniya. To abinda kawai yi musu kenan, amma ba tirsasa su yi dan dole suka abin nan ba. Allah ce illa lina alama, hakan bai bai ba illa lina alama, sai dan ya bayyana, sai dan mu bayyana man yu'minu bil akhirah, cewa wai a cikin mutane wane ne da gaske, wane ne ya gaskata da ranar lahira, mimman huwa minha fi shakk, daga kuma wanda yake yin kokonto a cikin ta. To Ubangiji yana yin irin wannan ijaraba bayi, domin wanda yake ƙarfin yadda mutum da ranar lahira, ƙarfin yadda ka da ranar lahira, to shine ƙarfin abin da zai sa musulmin duniya abin da ba sa damun ka. Domin idan ka san tabbas akwai ranar lahira, to mafi yawan duniya ba cika rudar wanda yake da wannan tunanin ba. Domin ƙarfin yadda da ranar lahira shi zai sassauta masa wasu al'amura na duniya. In ya samu alheri, ya biyayya ga Allah, ya san cewa ba nan ne matabbaci ba. In wani tashin hankali ya same shi, ya yi haƙuri, ya san tashin hankalin na ko ba zai dawoma gare shi ba. Abin da yake dawama shine ni'imar lahira, abin da yake dawama shine azabar lahira. Wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz, Ubangijinka mai kiyaye wani bisa dukkan komai ya rasulullah. Allah ce qul allazina za'amtum min dunillah, ka faɗa ka ce da waɗannan mushrikai din waɗanda suke bauta wani Allah, ka ce da su qul allazina za'amtum, ku bautawa ko ki kirawo wanda kuke riyawa cewa alloli ne min duniya in ban da Allah. Duk wani wanda kuke riyawa yana da tasiri ina na rabbul izzati, Allah ya ce ku kirawo shi ko kuma ku bauta masa. Domin wannan la yamlikuna misqala dharra, duk wani wanda yake ba Allah ba baya mallaka kwatankwacin nauyin ƙwayar komayya. Ƙwayar komayya shine mafi ƙarancin abin da ido zai iya gani. To mafi ƙarancin wannan waɗanda ake bautawa ba Allah ba, ba sa mallakar wannan. Fi samawati wala fil ardi, a sama ne ko a ƙasa. A sama ba su mallaki wani abu wanda ya ƙwayar komayya ba, haka nan a nan ƙasa ba su mallaki wani abu wanda yake ya kai ƙwayar komayya ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirki, sannan ba su da wata tarayya a cikin su. Ma'ana babu wata halitta a sama da za a ce suna da tarayya da Allah wurin samar da ita. Haka nan ba su da wata tarayya na samar da wata halitta ko da ta kai ƙwayar komayya a ƙasa. Ba su mallaka ba, kuma su yi Allah tarayya wurin samar da wannan ba. To dan me yasa za a ce abota musu abota wa Allah? Allah ce wa ma lahu minhum min zahir, kun ba su da wani mai taimako minhum daga cikin su. Ma'ana a cikin su babu wani mai taimako ga Ubangiji a cikin su. Ma'ana babu wanda yake taimakawa Allah wajen tafi da al'amuransa, babu shi a ciki. To Dan me za a bauta? Allah ya gane da mu. Bai da suna abu ne saboda mu samu lokaci.
No.
A yan uwa, kamar yadda muka.